To amma Malam Bakar Gumi ya taɓa mana wannan tarbiyyar, mutanen ƙasar nan ba su ji ba. Ya ce da ku yi mota biyu, mota biyar, ku tafi ɗaurin auren mutum, ku je ku kai mai jidali da gajiya, ku haɗa kuɗin motar taku gaba ɗaya ku ba mutum ɗaya ya shiga mota ya tafi ya kai mai. Wallahi sai ya fi ganin farinku. Ko jama'a, abokanka kaf da ke Najeriya za ya ɗaurin aurenka a garin Ɗan Musa, sai ka ga mutum ɗaya sai fito maka da wata katuwa ambulan, ya ce gashi naira 300,000 ne, abokai suka hada, mai 2,000, mai 5,000, sun ce da Allah ka yi haƙuri. Sai ce a ina wannan haƙuri dole kenan wannan, a wannan ai ba sai an yi haƙuri ba, a Allah ya saka da alheri. A wallahi Malam Bakar Gumi sai da ya faɗi wannan a cikin karatun shi. Amma mutum nawa suke yi? Ana cewa akwai ɗaurin aure shi kenan. Don haka duk ran Asabar Lahadin ka shiga cikin garurukanmu sai ka je ka samu ana ta karo da babura. Me yasa? Wannan zai yi Tudun Wada, wannan zai yi Zaria, wannan zai yi Gyalle su, wannan zai yi Sabon Gari, kuma duk an sa lokaci guda, an sa rana guda.